Ce min in taho gida ne zai same ni. Kuma ya Al'amin, ba na son Abba ya sani. Abin da ya sa ba na son Abba ya sani ne, saboda a gaskiya ba laifin Imran ba ne ba, ba kuma halinsa ba ne, na san ba zai aikata hakan ba.
Ta yaya mutum zai koro ki ce ki taho gida kuma kina ƙara bakin ɗinsa kina cewa wai ba laifinsa ba ne? Ni namiji ne, na san wasu abubuwa na ɗabi'u da maza za su iya yi.
Abin da nake so, don Allah kar ka faɗa wa Abba.
So ne, so ne, so ne jiwar rayuwa. So kana yake.
Kamar ya wace ce ni?
Kamar ya wace ce ke? Ye?
Kar ka raina min hankali.
A kai ki raina hankali man. Wallahi banda ina jin kunya in ba yana kwance zani na mun.
Me kace?
A kawai shikenan ba ku. Amma wannan yaron kamar yadda take da bala'i haka ta kwaso bala'i ta kawo mutane. Wannan yaron dai nake gani shi kansa wannan magaji ba lafiya ya cika ba. Amma aje wannan yarinya aje ta shigo da yaro gidan nan. Kan fa aje fa bala'i ya fita a sake da bala'i gidan nan fa. Wannan fa al'amari fa abin tsoro ne. Aje a shiga da Alhaji bam cikin gida.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da kishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu komai bai gannuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai su al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa, su ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Laifina bane ba su ne.
Ka yi zaune gaba ɗaya ka baka wani tattakure sai kallon hanyar ɗakin Hairana kake yi. Ko ka fara kewata ne daga tafiya kwana ɗaya?
A'a, ba kewata ne.
Dawo da ita kake so ka yi?
A'a, ai biki ce a dawo da ita.
Yanzu waɗannan abubuwan da suka faru, wani mataki ka ɗauka kenan?
Zainab kenan, ba wani mataki da na ɗauka, kawai na zira wa sarauta Allah ido.
To yanzu dai ki gaggawar faɗa wa mahaifiyarki, kin san dai addu'ar uwa baya faɗuwa ƙasa banza. Kin ga ta taya ki addu'a, ke ma ki addu'a. Ya ki ga abubuwan sun zo da sauƙi, amma sai ki ja baki ki shiru babu wanda ya sani. Yawwa, wai ina alaramman nan na wurin Imran?
Kin ga, ni na ma manta da shi. Kuma gashi bani da nambarsa.
Baki da namban shi kuma?
Eh, amma bari in kira Yawo.
To.
Komai ya lalace.
Na'am.
Yanzu kin gani nan na zo gidan malam, ina ƙofar gidan an ce min ya mutu, malam ya mutu. Tabbas malam, mutuwan malam yana da alaƙa da karyewar wannan asirin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, barka da fitowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Imran, ka dawo?
Na dawo wallahi.
To barka da dawowa. Zo ka zauna in kawo maka abinci ko?
Na ciyo abinci a yau. Bari in je ɗakin Hairata.
Ɗakin dawo nan, ina za ka je? Dama a waje kake cin abinci?
Ke me za ki dinga min wannan magana haka? Ina ruwanki da na je na sai abinci a waje na ci? Shikenan na jin yunwa ba zan je na sai abinci a waje ba?
Ba na son rainin hankali da Allah. Kin ga wani kiran yara, dawo nan, dawo nan, yaron ki ne ni?
Shikenan, wallahi asirin ya karye. Zan ci ubana a gidan nan, na shiga uku.
Bani rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni za na faɗa. Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.